ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkan mu da sake saduwa a masallaci al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm na al-Imam Abu Khaythama Zuhairu bin Harbin rahmatullahi alaihi. Wannan shine darasinmu na takwas a karatu wannan littafi, kuma muna daren 8 ga watan Ramadan, hijira tana da shekara 1444, daidai da 29 ga watan uku ko miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi kan asari na 63, shahi na 29. قال البغوي رحمة الله عليه: حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش أنه قال: كنت أسمع الحديث فأذكره لإبراهيم، فإما أن يحدثني به أو يزيدني فيه. أبو القاسم البغوي yake cewa malamin su Abu Khaythama Zuhairu bin Harb ya ba su labari daga Jarir ibn Abdulhamid al-Dabbi, shi kuma daga Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, shi kuma yake cewa kuntu asma'ul haditha, na kasance nakan ji hadisi. Idan ya je wajen malamai yakan ji hadisai daga malamai. Ya ce fa azkuruhu li Ibrahim, in ya ji waɗansu hadisan sai ya zo ya gaya ma Ibrahim su, Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i al-Kufi. Ya ce fa in ma an yi haddisa ni bi, idan na zo na gaya mishi wannan hadisi, ko dai ya gaya min kwatankwacin irin wannan hadisin, daidai abin da na gaya mai shi ma ya bani daidai irin wannan. Kinan sai ya zamanto hadisin da ya jiyo shi ma dama Ibrahim yana da irin shi, to sai ya bashi shi irin yadda ya jiyo shi daidai wa daida, au ya zida ni fihi, ko ma ya ƙara min wani abu. Wannan a cikin shi akwai yabo ga Ibrahim ibn Yazid an-Nakha'i cewa yana da riwayat masu yawa, ya siffantu da jin riwayoyi masu yawa. Sannan kuma a ciki akwai tabbatar da wata al'ada da ke ga salaf, wadda ita ce ta at-tathabbut fil ahadith. At-tathabbut fil ahadith, ƙara samun tabbas a wajen riwayar hadisi, da yadda idan ka jiyo shi daga bakin wani, ko dai shi mutumin bayan wani lokaci ka ƙara jarraba shi, ka sake tambayar shi ka hadisin don ka tabbatar da nagartar hadda shi, kamar yadda ya gabata gare mu a asarin shi Ibrahim an-Nakha'i game da sha'anin Abu Zur'a, ko kuma ka rinka gitta shi ga waɗansu malamai. Dan hasili ana sanin wane yana da harda ne ta ɓangaren jaraba shi, da kuma wani lokaci gwama hadisan shi da auna su da hadisan waɗanda suke amintattu. Sannan kuma a cikin wannan akwai tabbatar da kwaɗayin ilimi ga al-A'mash, yayin da ya zamanto baya wadatuwa da malami ɗaya, yakan ji daga wannan kuma ya sake ji daga wannan. Sannan a cikin wannan akwai tarbiyya da kuma salaf suke da ita na rishin wadatuwa da jin karatu so ɗaya. Hadisin da ya jiwa a can, in ya sake zuwa wajen Ibrahim shine za a sake maimaita mai. Bai mu'amalantar kan shi da cewa tun da daman na ji wannan hadisin ba buƙatar in sake jin shi. To wannan yana daga cikin sabubban da ke sa fa'idodi da ilimi mai yawa ya kubuce ma. Dan ka karanci Umdatul Ahkam misali, ko ka karanci Bulughul Maram, ko ka karanci Sahihul Bukhari, ko mai yiwuwa ma har kana karantar da su, to kada wannan ya hana ka idan ka ga wani malami ya zo ya zauna yana karantar da su, kai ma ka saurare shi.
Daga cikin ɗalibai ko malamai akwai masu ɗabi'ar ganin yake shi tun da yanzu malami ne, to kun ba wanda zai saurara. Abin nan da ka sani na ayar Qur'ani ko hadisin nan da ka sani, wani zai zo ya yi sharhin shi, ya yi mai kwashin baki, ka samu fa'idodi a ciki wanda a da baka san da su ba. Wanda za ka sauraron nan ta yiwu ma ka yi shi karatu, ta yiwu ma ka yi shi karatu. Shi yasa Shu'ba yake cewa a harkar ilimin hadisi mutum ba za ka zamanto tabbatacce ba, gogagge, sai ka saurari hadisan waɗanda suke ƙasa da kai, da wanda suke daidai da kai, da wanda suke sama da kai. Ilimi yana buƙatar duk inda ka same shi ka ɗauke shi, wajen yaro ne ko warinka ko wanda yake sama da kai. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش. أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن الأعمش سليمان بن مهران عن مسعود بن مالك، دقى مسعود بن مالك رحمة الله عليه، قال يتي قال لي علي بن الحسين. علي ابن الحسين ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, ɗaya daga cikin iyallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Aliyu ɗin nan ne ya zo neman alfarma wajen Mas'udu ɗan Malik, ya ce mishi tastati'u an tajma'a baini wa baina Sa'id ibn Jubair, ko kana iya samo min damar ka haɗa ni da Malam Sa'idu ɗan Jubair in samu isa wajen shi, kamar ya zamanto mai jagora, ya zamanto mai ɗan tsakanin da zai shiga tsakanin shi da Sa'idu ɗan Jubair. Kala, sai Mas'ud ibn Malik yake cewa qultu, sai na ce mashi Ali ibn al-Husayn, wa ma hajatuka ilayhi, micece buƙatar da gare ka a wajen Malam Sa'idu ɗan Jubair? Kala, yace ashiya'u uridu an as'alahu anha, waɗansu ababe ne wanda ina so in mishi tambaya game da su. Yace saboda innan nasa ya abununa bima laysa indana, dan mu Ahlul Baiti wani lokaci mutane sukan yabe mu da abin da ba mu da. Kaga ai zaman ka Ahlul Baiti daban, zaman ka mai ilmanci kuma me daban. To sai ka samu wani ya ga ya lazimta ababen biyu, ya ce duk Ahlul Baiti malami ne. To gini kan wannan sai ya rinka yabon wani daga cikin Ahlul Bait da abin da baya da. To shi ne shi kuma tun da Ahlul Bait din ne, to sai ya ga mahita shi ne su rinka neman ilimi. Kada ka zo ka yi ittikali, wato ka dogara ko ka jingina ga mujarradin, wato ga zallan yabon da ake ma na abin da ma baka da. Asuli ma ai wannan Yahuda ne yadda wannan ɗabi'a. Ba Yahuda shi ke son a yabe shi da abin da ba siffar shi ba ce. Wannan nassin Qur'ani ya nuna ka a surata Ali Imran. A wace aya? A surata Ali Imran. In haɗu ƙarshe ko tsakiya ko farko. An yuhmadu bima lam yaf'alu. Bidayatul aya ne. Wa yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Na daga cikin ɗabi'un Yahudawa abinda ba su yi ba to suna so a yabe su da shi. Kamar mutum ne ya san shi jahili ne, amma kuma yana jin daɗi a jinjina mai a ce mai malam akarmakalla, siffar da ba taka ba. Baka da kuɗi kana son a jinjina ma a ce ma Alhaji. An fahimta? To asuli Yahuda ke son wannan ɗabi'ar. Shi yasa ku ga Husaini ibn Abdurrahman a zaman da suka yi da Sa'idu ɗan Jubair, a lokacin da Sa'idu ɗan Jubair ya gaya mai hadithin mutum 70,000 da ke shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Ai asulin hadisin yadda batun ya fara, Sa'idu ɗan Jubair ne ya tambaya a cikin ku jiya da dare wane ne ya ga wannan hutar ta tauraruwa da ta faɗi? Sai Husain ibn Abdurrahman ya ce ni na ganta. Sai ya ce amma inni lam akun fi salatin, ya ce amma ba qiyamul layl nake a lokacin ba, saboda irin wannan lokacin in dai ba mai wata ibada ko wata lalura ko wata buƙata ba abin da zai sa ka zamanto kana wurke. To sai ya yi tsoron su yi tsammanin ibada yake, su yabe shi da abin da bai yi ba, Sai ya ce to ba sallar dare nake, kunama ce ko wani abu mai dai ya buge ni. An fahimci wannan? To shine wannan Ali ibn al-Husayn rahimahullah yake cewa bari su je su nemi ilimi, dan da yawa daga cikin mutane su Ahlul Baiti suna yabon su da abin da ba su da shi, da abin da ba matsayin su ba ne. To kaga wannan yana baka tarbiyyar cewa me, kamar yadda muka yi bayani a baya, kada ka dogara ga matsayin dangantakarka ko kabilarka ko kai dan wane ne. An fahimta? Sukan ce laisal fata man yaqulu qala abi, ba saurayi na gaske ba shine mai cewa ubana ya ce. A innal fata man yaqulu qultu ana. Namiji na gaske shine wanda zai buga ƙirji da kanshi, ba da falalar baban shi ba ko wata dangantakar shi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن ليث عن مجاهد أن عمر نهى عن المكايلة، يعني المقايسة. أبو خيثمة يتي جرير ابن عبد الحميد الضبي باس لاباري دقا ليث ابن أبي سليم وأنا مكتي ضعيفي ني، عن مجاهد دقا مجاهد ابن جبر طالب عبد الله ابن عباس، يتي أن عمر cewa shi Umar ya yi hani anil mukayala daga awo. Al-mukayala an ciro ta ne daga me? Alkailu. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. An fahimta? To miye al-mukayala? Yace shine al-muqayasa, wato qiyasi. Wato na abin da ake nufi, Umar ya hana ka rinka qiyasi na banza, qiyasi wanda bai dace da shari'a ba, qiyasi wanda yake lalatacce, alqiyasul fasid, wannan Umar yana inkarin shi. Amma alqiyasu as-sahih wanda yake ingantacce da ya cika sharuɗa, wannan Umar bai inkarin shi. Bal hasiri a wannan takarda ta alqada wadda ta shahara daga Umar, yana daga cikin abin da ya umarni da shi, ya ce summa alqiyas alqiyas, ko kuma summa qais al'umur, ka rinka qiyasin lamurra masu kamanceceniya da juna. Da haka ba qiyasi ba ne Umar yake inkari mutlaqan, wa inna ma inkaruhu yansab ala alqiyas alfasid, yana nuhin kan qiyasi wanda yake mummuna, kamar irin qiyasin Iblis lokacin da aka ce ma mala'iku wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Lokacin da Allah ya ce ayi sujada ga annabi Adam, mala'iku duka suka yi, in banda Iblis wanda shi daga cikin aljinnu yake, sai ya kiya, wastakbara wa kana min alkafirin. Da Allah ya tambaye shi me yasa baka yi ma Annabi Adamu sujada ba, ya ce ana khairun minhu, ya ce ni na hi annabi Adam ai, na hi shi alkhairi. Ka'idar da hujjar shi shine me? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yace ai shi an halicce shi ne da huta, annabi Adam kuma an halicce shi da me? Da laka. To gini kan wannan huta ta hilaka, tunda huta ta hilaka a ma'aunin Iblis, to shi ya yi annabi Adam kenan. To ga wannan qiyasi ne wanda yake mai fasid. Wannan na daga cikin dalilan da suka ingiza su Ibn Hazmin suka inkarin qiyasi. Yace awwalu man sanna al-qiyas Iblis, ya ce qiyasi sunnar Iblis ce. Wanda malamai sun yi ma Ibn Hazm raddi akan wannan, kamar irin su al-Imam Ibn al-Qayyim da makamantansu, cewa qiyasin da Iblis yayi qiyasi ne fasid. An fahimci wannan? Shi ya za ku ga Ibn Hazm na kawo hujja ya ce Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, sai inkarin qiyasi a nan. Wanda malaman aqida suna magana kan qiyasi sukan ce akwai qiyasul aula, akwai qiyasul shumul, a nau'ukan qiyas ɗin nan guda uku. To qiyas tamthil ko qiyas ash-shumul ko kuma qiyas al-aula, waɗannan ababe su ne Ibn Hazm ya kamata ya tantance akan wannan ayar. Tunda qiyasul aula Allah ya tabbatar da shi, walillahi al-masalul a'la. An fahimci wannan? Shi yasa a wata tattauna da muka taɓa yi da wani ɗan zahiriya, na ce mishi me hujjar babu qiyasi? Ce Qur'ani ma inkarin qiyasi. Me hujja? Ya ce Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal. Na ce mishi me al-amsalu? Ya ce shine al-qiyas, al-masalu lughatan al-qiyas, ko al-qiyas lughatan al-masal. Na ce mishi to walillahi al-masalu al-a'la.
Sai ya dawo baya ya shanye waccan ayar, ya ce a misali daban, kiyasi daban. Ya ce abin da ya kai shi kawai hujja da waccan ayar saboda ai Ibn Hazm ya kawo hujja da ita. Na ce eh, na san da haka. To amma waccan ɗaya ce Ibn Hazm ya manta da ita, shi yasa kai yanzu da aka tuna ma da ita sai ka shanye waccan ta farko. Duk da yake shi ma daga baya da ya ce ya yadda da kiyasi, ban san in ya sake tashi kan maganar ba kuma. To kiyasi wanda yake fasid shine kiyasi wanda shari'a ba ta karɓan shi. Kamar yanzu kiyasi a babin siffofin Allah, ka rinka kiyasta siffofin halittu ka kamanta su da siffofin Allah, wannan shari'a ba ta yadda da shi, saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن الحسن، الحسن ابن أبي الحسن البصري، wanda yana daga cikin malamai masana tafsiri, masana ƙira'a, masana fiƙihu, ma'abuta zuhudu da yawan ibada. Ƙala yake cewa inna lana kutuban na ta'ahaduha, ya ce muna da littattafai, wato takardu ko littattafai da muka rubuta, na ta'ahaduha, wanda muke kai da komowa a kansu. Ha an ta ta'ahada shay shine ka je ka dawo kan shi, kana muraja'a dan kada ka manta. To kaga idan ya zama su al-Hasan al-Basri suna muraja'a, suna mu'ahadar mahfuzat, to kenan dole sai da me? Sai da muraja'a. Hasuli ma har da ba ita ce addu'a har da ba ta da wuya. Abin da ya hita wuya shine me? Muraja'a. Dan zaka iya samu wanda zai iya a zama guda ya hardace izo ɗaya adi a wajen shi, ko shahi huɗu, ko shahi ɗaya, ko shahi biyu. To amma in ka bincike shi bayan sati ɗaya, tunda bai muraja'a, sai ka ji babu. An fahimta? Misalin mai hardar da bai muraja'a kamar misalin manomi ne da ke shuka amma bai noma. Kamar ka biyo ka sara ƙasa, ka sa ka shuka, ka huce, ba ka sake wayoyowa kuma. In ta yi oho, in ba ta yi ba ma oho. Shi yasa a babin har da Ƙur'ani malamai suke cewa dole ɗalibin Ƙur'ani ya zamanto yana da wird yaumi, wuridi, ba na 'yan bid'a ba, yawwa, wuridi na sunna, wanda kullum kana da wani adadi na ayoyi ko shahuka ko sura da kake karantawa. Imam wanda ya zama tare da mu, Malam Yunus Alqari hafizahullah, yake ba da wani misalin da misalin ne yana birge ni sosai. Yace misalin ɗalibin da bai muraja'ar Qur'ani, ya ce kamar mai shago ne, yana cin bashi bai biya. Yace wata ran za a waye gari za ka rufe shago. Kamar kai ta cin bashi, bashi kawai kake ci baka biya, kai ta ci baka biya, kuɗin da ka samu kawai kai ta kace kace da abunka, kace tunda ai ka riga ka riƙe a hannu. To wata ran zaka je 'yan sanda sun zo sun kwashe ka, ba kuɗi, kuma ba za a barka ma ka zauna a shagon ba. Yace to haka misalin ɗalibi yake wanda bai muraja'ar Qur'ani. Kenan ba haka ba Qur'ani kadai ba, hatta littafin da ka hardace, in littafin hadisi ne, in a lugha ne, in a fiqhu ne, in mustalahul hadith ne, in kutubul aqida ne, dole sai ka yi me? Sai ka rinka muraja'a. In ba haka ba gudu suke, in ba haka ba gudu suke. Kuma wannan wadda garar da ka fara har da sai ka mutu ne, babu radda zaka bari, babu radda zaka bari. Sai dai kana iya samun waɗanda abu zai kai musu har da za ta kai musu matakin da ko bai muraja'a ba, in an jima sosai yakan yi wahala irin a kusa-kusa a ce har da ta tafi. Amma idan ba haka ba sai ka mutu kullum kana muraja'a. To abin da ake buƙatar ka har da kuma yana da yawa. An fahimci wannan? Sannan kar ka taɓa gamsuwa da masu musun harda, su ce harda ba ta da wani mahimmanci, fahimta ce adda mahimmanci. Harda kaɗai ba a yabonta, fahimta kaɗai ba a yabonta, sai ka haɗa biyu ɗin, su ne abun yau. Ka zamanto abin da kake karanta ka fahimce shi, sannan kuma ka hardace. Kamar yadda muka gani a baya, abin da ka hardace na ilimi shine naka, shine naka. Yanzu misali, Allah zai iya haɗa ka da wani malami a balaguro, kuna cikin daji, sai mota ta yi faci, ko a'a Mota ta samu matsala, kuka zauna nan tsawon lokaci, kwana ɗaya misali, kwana biyu. Idan ka hardace wani littafi, za ka yi kana karanta mai yana maka sharhi, kuma ya zan malamin ka kenan. Ibnul Qayyim balaguro ya tashi zai je ya yi na aikin hajji, to sai ya samu wani ya rage mai hanya. Da haka tsawon lokacin da ya tsammani ya ɗauka saman hanya kamin ya kai a wurin aikin hajji, sai ya zamanto ya zo da gaugawa. Sai ya ce to maimakon ya zauna haka, shine sai ya zauna ya rubuta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi 5. Eh, mujalladi 5. To me kake tsammani inda ba harda? Yawwa, kenan sai da harda kuma sai da muraja'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai game da Qur'ani, ya ce ku rinka kai da komowa kan Qur'ani, saboda yahi gaugawar kubucewa sama da raƙumin da ke ɗaure a igiyar shi. Saboda ku lura, Qur'ani Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lizikr. Allah ya yassare maka Qur'ani, ka iya hardace shi na da sauƙi. To amma kuma in ka hardace shi, to ba a son ka rabu da shi. Shi yasa rishin hardar sai ya sa mai ya kubuce maka. Sai ga da mutum yana da izo 40 ko 50, yanzu in ka lalabo ko izo ɗaya babu, saboda me? Yayi watsi da shi. Wallahi ko ba ka muraja'a kenan malam. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن منصور، منصور ابن المعتمر أبو عتاب، عن أبي الضحى، دقى أبو الضحى مسلم ابن صبيح، عن مسروق ابن الأجدع أبو عائشة أنه قال يتي كنا عند عبد الله جلوسا، ya ce sun kasance zaune a wajen Abdullahi dan Mas'ud, wa huwa mudtaji'un bainana narahu, yana kwance a tsakaninmu muna ganin shi. Ana nan fatahu rajulun, sai wani mutum ya zo wajen shi. Faƙala, ya ce ya aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, wanda wannan shine alkuniya ta Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce inna qasan inda abwabi, me a wajen ku? Kinda. Mun samu wani mai wa'azin turmi, masu wa'azin ƙissoshin nan, an fahimta, a ɗaya daga cikin ƙohohin ƙabilar Kinda. Shi wannan mai wa'azin ya zu'umu anna ayatar dukhani lam taji, anna ayatar dukhani taji'u, cewa ayan nan da Allah ya ce yau ta'ti sama'u bi dukhanin mubin, sama za ta zo da abin nan, me ake cewa, hayaki wanda yake bayyananne. Ya ce wannan hayakin bai faru ba har yanzu. Ya ce wannan hayakin zai zo, in ya zo kuma fata huɗu bi anfasil kuffar, za ta riƙe shedar kahirai. Wa ya khudhu almu'minina minhu ka hay'ati az-zukam, su kuma masu imani abin da hayakin zai musu zai sa su mura ne, za su rinka majina. Faqala Abdullah, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa jalasa, sai ya tashi ya zauna. Dan ba matsala ce da ake yi a zaune ba, wannan ta yi ƙarin a yi ta daga kwance kai, sai an zauna. Wa huwa ghadban, yana hushi. Yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, kun ji. Faman alima minkum shay'an, wanda duk ya samu ilimin wani abu daga cikinku, to falyaqul bima ya'lam, ya rinka faɗar abin da ya sani na ilimi. Wa man la ya'lamu, wanda duk baya da ilimi game da abu, falyaqul, ya rinka cewa Allahu a'lamu, Allah shine mafi ilimi. Fa innahu a'lamu li ahadikum, wannan shine yafi zamantowa ilimi ga ɗayanku, an ya ƙula lima la ya'lamu, na ya rinka cewa game da abin da bai sani ba ya ce Allahu a'lam. Wannan shine zama mafi ilimi a gare ka. Ya ce fa inna Allah ta'ala qala li nabiyhi alaihi salatu wassalam, alaihi salam, saboda Allah ya ce ma manzon shi qul ma as'alukum alaihi min ajrin, ka gaya musu wannan da'awar da nake yi, karantar wannan da nake yi, kira da nake zuwa ga musulunci, bana neman wani sakamako a wajen ku, kuma wa ma ana minal mutakallifina, ni ban kasance ba cikin masu ɗora ma kansu nauyin da Allah bai ɗora musu ba. Shine at-takalluf, ka rinka yunkuri ka ɗora ma kanka abin da ba ɗora ma ba.
Taba'an wannan ayar da Allah yake cewa yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin, malamai suna da maganganu game da wannan dukhan ɗin. Ya tabbata da isnadi sahihi daga Abdullahi ibn Mas'ud cewa wannan ya faru, abin lamarin ya faru ya ida, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim. Abin da ya faru shi da Abdullahi dan Mas'ud ya ce kahiran Makka ne lokacin da tsagerancin su yayi yawa, kangararsu da rashin kunyarsu ta yi yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, sai ya ce Allah ya jarrabe su da yunwa irin ta zamanin Annabi Yusuf. An fahimci wannan? Shekara 7 aka yi a zamanin Annabi Yusuf aka yi wannan yunwa ne. To sai ya ce Allah ya jarrabe su da ita. To ana nan bayan Annabi ya yi addu'a sai Allah ya jarrabe su da wannan bakar yunwar. Sai suka ce rabbana kshifa anna al'azaba, suka ce ya Allah a yaye mun wannan azaba. Za su yi imani su gamsu su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo suka ce ma Annabi da Allah ka yi addu'a, dama addu'an nan da kai ka yi ta, ka yi addu'a a ɗage za mu bi ka, ba matsala ba ce, mun gano kuranmu. Aka bayyana ma Annabi cewa mutanen nan matsiyata ne, ko an janye za su dawo. To shikenan sai aka janye wannan yunwa ɗin, kuma suka ci gaba da kahircinsu. To shi ne sai Allah ya jarrabe su da yaƙin Badar, ya halaka su. To na daga cikin musibar da ta same su a lokacin yunwar, saboda tsananin yunwa in mutum ya ɗaga kanshi ya kalli sama sai kamar hayaƙi ne ke gaban shi. Kun san in yunwa ta yi yunwa wani haje-haje kake gani gabanka. To shi ne yau mata ati sama'u bi dukhanin mubin, da wannan Abdullahi dan Mas'ud ya fassara ayar. Tare da cewa in ka kalli waɗansu hadisai, akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kamin ai tashin kiyama akwai dukhan ɗin da za a yi. To abun tambayar a nan, shi wannan dukhan ɗin na alamar tashin kiyama shi ne ake magana na Ƙuraishawa? Bila shakka ba shi ba ne, ababe ne guda biyu. To kenan Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce wancan dukhan ɗin na suratul dukhan, shi wannan ya faru, wannan ta faru ta gama. To shi ne sai aka samu irin masu 'yan wa'azin turmi sai ce a wannan bai faru ba, zai faru ne a nan gaba. An fahimci wannan? Idan kana son ƙarin bayani game da ka karanta tafsirin ayar a cikin tafsirin Ibn Kathir ko tafsirin Ibn Jarir ko duk wani tafsiri wanda yake mu'tamad ne a cikin kutubu at-tafasir. Malaman sunna sukan ce mutum alqas wanda yake ba da ƙissoshi, kamar asuli ka kawo ƙissa a cikin wa'azi, asalin gayin ƙissa ba shi ba ne aibi. An fahimci wannan? Tunda Allah ya ce faqsusil qasasa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas laqad kana fi qasasihim ko ibra, a cikin labarunsu akwai me? Akwai abun lura. Da haka ba ba da kissa ba ne illa asuli, amma wace irin kissa kake bayarwa kuma wane mataki ka ba kissar. Yanzu idan ka ɗauki Ƙur'ani mai girma, za ka ga Ƙur'ani Allah ya kasafta shi gida uku. Akwai ayoyin da suke bayanin hukunce-hukunce, akwai ayoyin da suke bayanin tauhidi da aƙida, akwai ayoyin da suke bayanin ƙissoshi da labaru. Haka Ƙur'ani yake gida uku. Waɗannan ƙissoshin da labaru da Allah yake bayarwa ba yana ba da su ba ne kawai tarihi sha a huce, kamar yadda za ka karanta jarida kawai ka san wani abu ya faru ka wuce, kamar yadda za ka kalli fina-finai kawai ka ga wani tarihi ka wuce. A waɗannan tarihi da ƙissoshi da Ƙur'ani ke gai, Ƙur'ani na kasu ne don wa'aztar da mutane da su. Dan ɗan adam yana daga cikin ababen da ke birge shi kuma yake sha'awar su labari da ƙissa. Yanzu inda zan zo in fara wata ƙissa wadda tsawonta zai iya kai daga nan zuwa asuba, to idan na zo na fara ta in na yanke, ba mamaki waɗansu daga cikinku za su ce ko asuban ne a kai. Saboda ɗan adam na son sauraron labari, yana son ƙissa. To da yake na daga cikin ɗabi'ar ɗan adam son ƙissa da labari, to.
To sai Allah ya ba da labarin wata kissar da za ta tabbatar da tauhidi, ko ta tabbatar maka da wata tarbiyya, ko ta tabbatar da waɗansu hukunce-hukunce. Da haka ba wai mujarradin kissar ne kawai maksudin ba. To amma abin da ya faru ga su 'yan wa'azin kissa ababe ne kamar haka. Na ɗaya, akwai waɗanda galibin wa'azin nasu kissoshi ne. Sai ga mutum ya bar karantar da tauhidi, ya bar karantar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya bar karantar da hukunce-hukunce, ya bar inkarin bid'a. Duk in ka kamo, musamman yanzu da ake yayyanke darussa ko audio ko video, akwai wanda in ka kamo bidiyon shi so 10, kusan takwas ko bakwai kissa ce. To akwai wanda wannan ne halakar da suka afka ma. Ko kuwa kissar ba ta da ma ma'ana. Waɗansu sun yulwata lamarin ya kai lamari har ta kai inda malami zai ga 'yan wasan kwaikwayo sun yi fim ya ba da labarin shi kan mimbari. Wallahi al'azim, hatta yau da sahe akwai malamin da ina abin nan, ina jawo biduka na faɗo kan wa'azin shi. Kawai sai na je na cewa 'yan wasan kwaikwayo sun buga wani misali, yake cewa inda haka suke yi da sun ilmantar da yawa kuma da sun yi tarbiyya. To sai fara ba da labarin kisa, fim ne yake ba da labari kan mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan aibi ne, wannan aibi ne. Sannan abu na biyu, kissoshin da ake bayarwa ba a ɗauko ingantattu. Yanzu inda mutum in ka shagaltu da kai kissa ta dame ka, tayyib, kana da Alkur'ani, akwai kissoshin annabawa, ka rinka ba da kissoshin annabawa, ta hanyar su kana dasa ma mutane aƙida da tauhidi, ta hanyar su kana musu tarbiyya. Shi yasa Ibn Kathir ya rubuta littafin mai Qasasul Anbiya, kissoshi da labarun annabawa. Haka a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kissoshi da yawa, hadisai ingantattu a Bukhari, a Muslim, ko fil Musnad, ko fil Sunan, ko makamantansu. Kissa ce ingantacciya, amma tana tarbiyyantar da mutane, in ma kyaukyawan ɗabi'u, in ma babin tauhidi da aƙida, in ma babi na mu'amala da rayuwa. To sai zaman to an aje wannan, sai ga mutum yana ba da kissoshi na me? Kissoshi mutanen da galibi kissoshin ƙarya suka yi bayarwa, wanda hatta a yanzu waɗansu masu wa'azin kai kana mamakin wai wane ina yake samun kissoshin nan? Kullum jadid, kullum jadid, kullum sabuwar kissa, kuma irin al'ummar da yake rayuwa cikin irin ta kake rayuwa, amma kai baka san waɗannan ababen ba. Zan iya fahimtar wanda kamar misali alƙali ne, in kana alƙali komai zai iya zuwa gabanka, ko wanda za ga irin yayi aikin sulhu tsakanin ma'aurata, ko malamin da yake bayar da damar sulhu tsakanin mutane, ana yawan kiran shi da fatoyi da sauransu, za ka samu irin wannan. Amma yanzu hadisanka da ayoyi sun kare, kullum sai ya zama wannan ne kake badawa. Yanzu bari in baku wani misali. Ni na tabbatar da cewa a dai wannan zamanin namu ba a yi shahararrun malaman sunna ba kamar Bin Baz da Albani da Uthaymin, waɗannan guda uku ko kira ne sun hika samun yawan kira. Rigimar da ake ɗebowa a kagabansu su da Sulu Haidan, ba a ɗebo ta aka ta gabanka ba, amma zai yi wahala ka ji suna darasi sun tsaya suna bar waɗannan kisoshin. Sai abin da yake nadir, abin da ba a rasa ba ko wata munasaba, amma a ce shuguluka shagil, aikinka kawai shine wata mace ta kira ni, a wani ya kira ni, a wani abu ya faru, a mata da miji, a wani ya mutu, har kaga kissoshin da ba su da kai ba su da ƙawa. To wannan shine abin aibatawa ne. Amma da za a samu mutum yana ba da kissoshi ingantattu wanda a ƙarƙashinsu yana tarbiyyantar da al'umma da hadisi da ƙur'ani da sauransu, wannan ba aibi ba ne, ba aibi ba ne. Za ka samu cikin ruwa cikin magabata wanda za ka ji an ce kana ya kus ko kana wa'izan, irin masu wa'azin nan ne wanda za ka ga wa'azin suna da tasiri akan mutane, amma wa'azin da ya dace da ƙur'ani da sunna. Waɗansu wani lokaci waɗansu abin da ke kai su kan ɗaukar salon ƙissoshin nan shine neman shahara. Da kana musamman irin wa'azin mata, nan da nan ka shahara inda kana irin wannan wa'azi na ban dariya, kaga ai har ta kai inda an wayi gari waɗansu malamai da ake saurare ba ana sauraron su ba ne dan ilmantuwa ko dan fa'ida, dan ban dariya ne kawai.
Dan ban dariya ne kawai, dan ban dariya ne kawai. To kaga wannan musiba ce. To sannan a cikin wannan akwai wani uslubi wanda Abdullahi bin Mas'ud ya aiki da shi, na yana kwance da yake matsalar tana da girma, sai ya tashi sai ya zauna. To irin wannan tarbiyyar Abdullahi dan Mas'ud asali daga annabi suka same ta sallallahu alaihi wasallam. Kamar annabi a karatun shi na da'awa, a karantarwar shi ta da'awa, in ka tsaya ka auna za ka ga kowane saƙo annabi yana isar da shi ne da gwargwadon mahimmancin saƙon. Akwai lokacin da za ga annabi yana kishingide yana ba da labari alaihi salatu wassalam, ko yana gayin wani hadisi, in ya kawo ta gaba sai a ce fajalasa, kana muttaki'an fajalasa. Kamar yanzu lokacin da ya zo yake bayanin alawa qawlu zur, alawa shahadatu zur, da ya fara hadisin aiki shingide yake, amma da aka kawo wajen qawlu zur, saboda mahimmancin maganar, kana muttaki'an fajalasa, sai tashi ya zauna. Ko an ce in yana huɗu ba, in ya zo yana bayani, ka annahu munziru jaishin, kamar dai ga waɗansu mayaƙa nan tahi ne za su ka hari, yana mutane gargaɗi saboda yanayin wannan matsalar da yake bayani a kai. Wani lokaci za ga annabi ya yi hushi, a ce ihmarrat ainahu, ko kuma a ce ihmarra wajuhu, a ce maka huskar shi ta yi ja, ta canza saboda yanayin matsalar da ta ainihin taso. Akwai lokacin da kuma za ga cikin raha zai yi bayani, a cikin raha da nishaɗi zai yi bayani. Akwai lokacin da kuma mutawassit, tsaka-tsakiya. To wannan abin da zai nuna maka cewa duk abu in kana so ka yi bayanin shi, ka yi bayanin shi da gwargwadon kimar shi. An fahimci wannan? Wannan ko a babin rayuwa, ko a babin rayuwa, kamar abubuwan da ka san ba a taba maka su a zauna lahiya, ba a wasa da su. To in ka zo yi ma mutum bayanin su, ko ka yi mai bayanin su ta yadda zai fahimci kimar su a wajenka. Misali, kana da mahaifiyar da ita ce lamba 1 a rayuwarka. Idan uwa ita ce mai numero 1, mace da kike zuwa yawa, tunda ana iya canza ki, ba a iya canza uwa. In ka son matarka sama da uwar da ta yi ka, to kai halakakke ne kawai, ba shi kukan wannan kaulan wahidan. To tun lokacin da ka kawo matarka a gidanka, to tun lokacin za ka yi mata bayanin wace ce mahaifiyarka, kuma bakin rijiya ba wurin wurgin makaho ba ne. To wannan zai sa sai ga tana me, tana kimanta ta. Ko korar da ta yi mata kuskure na farko, to a rannan ta san da kuskure ne. Tunda wani lokaci in baka bayyana ma mutum matsayin abu a wajenka ba, shi zai sa ya ƙara maimaitawa. An fahimci wannan? Ko abokinka ne da kuke wasa ko kuke raha, abinda baka yarda da shi ba, ka ce wani abu kaza ban yarda da shi ba, na so kar a maimaita. Amma in yayi ma kana dan kaɗan bari ka kaɗan bari, to wani lokaci dan Afirka bai fahimtar wannan karatu. Eh, sai dai wani lokaci akwai mutanen da ka san halin su, mutum ne mai saukin lamari, da ka ce mishi ban so zai daina. Wannan ba buƙatar sai ka zazzafa mai. An fahimci wannan? Saboda wannan yana daga cikin ababen da na lura a iyakacin mu'amala ta da mutane, yana daga cikin ababen da ke kawo sakaci na a samu matsala a wajen mu'amala. Mutane suna yi ma juna wasa da abin da ba su son a yi musu wasa. Yanzu misali za ga abokan da wai saboda sakarci, mutum wai kana wasa da abokin sai ya rinka zagin uwayenka. Wallahi waɗansu za ga har da hurhura suna wasar zagi. An fahimta? To kaga wannan me ya kawo wannan? Dan baka nuna mishi me kimar uwa rana ta farko da ya zagi uwayenka. In turan nan ka tsaya ka nuna mai kai wasa ko ina banda nan, to za ga ba zai sake ba, za ga ba zai sake ba. To haka sauran bangaruruwa na ainihin rayuwa. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud da yake maganar na da muhimmanci, yana zaune sai ya tashi ya zauna kuma yana cikin hushi. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسحاق ابن سليمان الرازي قال سمعت أبا جعفر يذكر، أبو جعفر ابن ماهان كينا ينا بعد لاباري عن الربيع ابن أنس، دقى الربيع ابن أنس أنه قال يتي مكتوب في الكتاب الأول، أبني ربوتتشي التاهن هركو. نن شراح malaman da suka yi sharhin wannan littafi Sun tattauna me alkitabul awwal. Waɗansu kan ce alkitabul awwal na abin da ake nuhi da shi shine kutubul awwali, ma wato jinsul kutub ake nuhi, ba na nuhin littafi guda ba. A'a, alkutub al'ula kenan, littattafai na farko. Don wani lokaci akan kawo mufrad ana nuhin mai aljins. Walakin albirra man amana billahi wal mala'ika, sai ce wal kitabi wan nabiyina. Nan me alkitab wal kutub, ana nuhin jinsul kutub. An fahimci wannan? Sai ya zama to littattafan da suka gabata, ko Taura ko Injila ko Zabura ko makamantansu. Aka ce Ibnu Adam, ya kai dan Adam, allim majjanan, ka ba da ilimi a kyauta fi sabilillahi, kama ullimta majjanan, kama yadda kai ma ka baka shi kyauta. Wannan maganar ta tabbata, magana ce sahihiya, a matsayin magana ce ta shi Arrabi'u Ibnu Anas ɗin, cewa ya ce yabna Adam allim majjanan kama ullimta majjanan, ka karantar yadda ba karɓo na abu gare ka ba, kai ma ka karantar, kar ka karɓi komai. To abin tambaya nan, waye bai karɓi komai a wajenka ba? Allah ya baka ilimi bai karɓi komai a wajenka ba, wannan ake nuhi, ko malamanka sun baka ilimi ba su karɓi komai a wajenka ba? In mun ce malamanka, akwai malaman da hatta fil mutaqaddimin, akwai malaman hadisin da yuhaddithuna bi ujra. In ka zo ka ce a baka hadisi, sai ce duk hadisi dirhami 5. Yawwa, gwargwadon kuɗinka gwargwadon adadin hadisanka. Ko duk hadisi dinari 1. Yawwa, kana da dinari 10 za a baka hadisi 10, dinari 1000 sai a baka hadisi 1000. Baka da ko ɗaya sai a ce to iya ta gaida Aisha, ko kuma Aisha ta gaida iya din. Wannan matsala shi yasa zaka ga malamai suna da tattaunawa game da ita. Me hukuncin karɓan kuɗi? Me hukuncin karɓan kuɗi a wajen karantar da addini, karantar da Ƙur'ani ko karantar da hadisai ko koya mutane fiƙihu? Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba. Suka ce ga ayoyi nan barjak cikin Ƙur'ani, zaka ji annabi daga cikin annaba yakan yi magana ya ce qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma sa'altukum alaihi min ajr, ba na tambaye ku sakamako. Sannan da waɗansu ahadith wanda suka yi kawo hujja da zahirinsu cewa bai halatta ba ka karɓa. Waɗansu suka ce ina ya halatta ka karɓa kan. Ga hadisi a Bukhari, annabi ya ce inna a haƙƙa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullahi. Kaji malaman islamiyya suna tunda an sha hadisan da mafi cancantar abin da za ku karɓi sakamako akan shi ne Ƙur'ani. Hadisi ya Bukhari. Hakika matsala ce da malamai suke da mai saɓani a kai. Da za ka karanta ko da tafsirin Qurtubi za ga ya tattauna wannan matsalar. Amma maganar da ni na gamsuwa da cikin maganganun malamai shine wani tafsiri da Sheikhul Islam yayi rahmatullahi alaihi, Ibn Taymiyyah tare da Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti cikin tafsiri shi, cewa kai mai karantarwa ka dubi yanayinka. Idan kana da buƙatar karɓan wani abu to ka karɓa. In ko Allah ya wadatar da kai baka da buƙatar sai ka karɓi wani abu to kada ka karɓa. An fahimci wannan? Yawwa. Malami ne misali a baitul mal, kamar yadda shine halin ƙasashen mu yanzu. A baitul mal baka da albashi, ba samu wani mutum ba daga cikin al'umma ya saka ka cikin waƙafin shi, ba samu wani daga cikin al'umma na maka albashi ba, sai ka zo ka zauna kana karantar da mutane. Ya zamanto kuma karantar wadda kake musu ya cinye maka lokaci. Kai ne karantar da 'ya'yansu yara ƙanana, mazansu da mata, kai ne karantar da samari, kai ne karantar da dattijawa, kai ke limanci, kai ke huɗuba, kai ke wa'azi. In wani ma matar shi ta yi ƙarshen ta sai ya kira ka yanke mai rago, komai kai ne. To kuma sai kaga yanzu dai wanda duk waɗannan ababen ke gaban shi yakan yi wahala a ce ya samu lokacin da zai je neman kuɗi.
To kuma sai aka ce kada a bashi albashi. Matsaloli ma malam, ka ba da jam'i ba guda ba. To kaga irin wannan dole a yi mishi albashi wanda zai ishe shi, wanda zai rinka biyan bukatun shi, cin shi da shan shi da wurin zaman shi, kula da iyalin shi. To wannan tunda akwai buƙata, to ba matsala ba ce. Amma yanzu misali, malami ne kamin ya fara zauna ya karantar, Allah ya mishi buɗi, yana aiki misali na gwamnati, yana da albashin shi, ko ɗan kasuwa ne, yana wanda suke mudaraba, yana da shaguna ana mishi kasuwanci, ko yana da wata business ɗin da yake yi, ya zamanto baya da buƙatar sai ya karɓi abin da ke a hannun mutane. To wannan al'afdal kada ya karɓa, saboda wannan ya zamanto mai tsantsar lada zalla, wadda ta wannan ɓangare shaidan ba zai iya shiga mai ba. Tunda inda matsalar take, in kana karɓan kuɗin, to in ba anniya ba za a kai inda son kuɗin zai gallabi ikhlasin ka na fi sabilillahi. Ta da za a waye gari in ba a bi baka ce yau ba makaranta, kai ma ka hwasa laya ka ce saboda ba biya ka ba. An fahimci wannan? Da haka dai mutum ya dubi halin shi. Musamman wallahi kamar yadda muka taɓa bayani ne a karatun Bulugul Maram, rayuwa a irin ƙasashenmu a hali na da'awa abu ne mai wahala sosai, abu ne yana da wahala sosai. Amma in ka ɗauka ko da a nan ƙasashen da suke kewayen, irin su Mauritani, irin su nan Algeria, irin su nan Libi da makamantansu, za ka ga a tsarin gwamnati akwai ayyukan da ayyuka ne na addini. Tunda su dama waɗannan ƙasashe galibi za ka ga tun a ƙasar jamhuriya islamiyya ake cewa ƙasa ce ta musulunci. Da haka sai ga akwai ministar ta addinin musulunci, ba ta addinai ba. Ta addinai daban, ta addini daban. Kamar munan ta addinai ce gare mu. Ya ga ce addinai, musulunci wa ya shiga ciki, kiristoci sun shiga ciki, bokaye da yan bori da yan tsubba duk sun shiga, kowa ma ya shiga. A wannan wizara ce islamiyya ta musulunci. Za ga akan ɗauki alƙalai, ko misali akan ɗauki masu karantarwa, ko a ɗauki limammai, ko a ɗauki masu da'awa da huɗubar juma'a da abin da ya kama da wannan. Da ka gama karatunka a jami'a, ka samo shahadarka, ka samo licence ɗinka, ko ka yi doctorat ɗinka, za a iya kai ka ko dai a jami'a. Yanzu munan ko jami'a ta musuluncin ba mu da wadda za a ce wannan ta gwamnati ce, sai dai wanda za ka samu privé ko kuma waɗanda ba na Niger ba ne amma suna aje ne kawai a Niger. An fahimta? To inda za ku lura da akwai matsala, ga shi an ce kai karatu tun daga primaire akwai franco arab, ka yi primaire franco arab, ka yi college franco arab, ka yi lycée franco arab, kana gama lycée ɗinka ka samu bac, to ka shiga matsala. In dai ya zamanto ka goge a turanci, to kai tsaye kana iya zuwa Abdu Mummuni ko kuma rassan da aka buɗe na jami'o'i. Amma idan baka goge a faransai, kamar yadda shine halin da yawa a 'yan franco arab, su ce sun yi kwari a franco arab, sun yi kwari a arabiya, to ta in ya je jami'ar Abdu Mummuni bai iya tenir. Kenan yanzu dole ina zai je? Sai. To in ya hito daga sai, galibi in ya hito abin da zai samu shine mai kwantara. Haka ne ko ba haka ba? Galibi kwantara ne. Sai waɗansu ayyukan da ba tabbas gare su ba, waɗansu rassa na ma'aikatu wanda su ma a nan ɗin ma ba kowa ke iya samun su ba. Kamar yanzu misali a kai ka wajen traduction, to kaga wanda bai iya faransai ya goge ba, bai iya traduire ɗin arab ya maida ta faransai, ko faransai ya maida ta arab ɗin. To in ka ɗauki enseignement ɗin kuma, kwantarage ɗin kuma, ita karan kanta waɗanda ke ciki ma kuka suke, balle wanda bai shiga ba. Kullum ba ga suna suna ta kuka bayan Allah mushani. Saboda mai sai kace mutum ya ce abin da yake ɗaukowa ba wai ya tara wani abu ba na ƙaddara, ya ma iya riƙe shi kwata ɗaya bai da bashi, to da ya yi murna. Da kyar ka ga enseignant contractuel wanda bai da bashi, da kyar. Ga tsadar rayuwa kuma ga ƙarancin mai, ga ƙarancin albashi. To sai a wayi gari, a wai su ai masu dama dama ne, su mutawassitu ne, masu dama dama ne.
To inda matsalar take, wani in ya tsaya ya auna wannan, to tun karon farko sai ce ba zai sa ɗan shi franco arab ba, saboda me? In ya gama baya da wani avenir, haka suke cewa. In ya shiga ɗin ta, in suka zo har college, abokan da suka yi karatu a college ɗin, in ya ce musu shi in ya gama sai zai je, to sai a ce mishi me? Sai a ce ƙarshen ka ko dai an sanya man ko ka zan liman. Suna maka izgili, suna ganin kamar kai rayuwa ba ta da wani gobe. Akwai profesa, dan yanzu ya zan profesa, profesa ne a ƙasar nan, a lokacin yana doktor, yana karantarwa a sai ɗaya daga cikin manya-manyan leader ɗin na siyasa, yake sallah masallacin shi. Sai ya tambaye shi, ce min kai an ce min kai doktor ne. Ya ce shi doktor ne, yana karantarwa a sai. Ya ce amma yanzu kai duk wannan doktora ɗin taka, haka yadda nake ganin ka haka? Ya ce haka nake. Ce bakinka masallaci sai, masallaci sai. Ya ce eh, masallaci sai. Shi gani yake kamar wani kaskanci ne gare shi. Shi yasa a ƙasashen mu in dai ba za ka yi karatun addini ba dan taimakon addini, to kar ma ka shiga. Ba a samun kuɗi a wannan harka. Yawwa, amma ni abin da na gamsu da shi, ko in ya zamanto wani zai yi karatu na boko wanda ƙololuwarta ya yi ma gwamnati aiki, ƙololuwar abin da zai kenan, ko kuma ya samu wata société ta ɗauke shi aiki, ko shi da kanshi ya buɗa ma kanshi wata business, in wannan yana da garanti, kai da ke yi ma Allah aiki sai ka rasa garanti. Ha? To ka dubi tahiyarka. Eh, akwai tahiyar ba tsaye kake ba, kana tahiyar maciji ne. Ni na yi imani da duk wanda dan Allah yake, wallahi ba za ka wahala ba. Saboda me? Ko ɗan adam in dai mutumin kirki ne, ba zai zo ya ɗaura akuya ba ta zauna zaman shi kuma ya ƙi kula da ita, akuya ma. To sai a ce ka ɗaura kanka saboda addinin Allah kuma da gaske da ikhlasi, kuma a ce Allah ya watsi da kai, wannan ba za ta yi ba, za ta yi ba. Da haka muna buƙatar ne mu gyara niyoyinmu, mu gyara ikhlasinmu. Sannan ko ta ɓangaren boko, ai ba kowa ne yake karatun ya samu maîtrise ɗin ko doctorat ɗin kuma ga rayuwar shi tana birge ka ba. Akwai su, akwai suna nan da yawa, har ma a ɓangaren aiki ɗin na gwamnati za ga ana lisa cikin manya-manyan cadre, amma za ga rayuwar shi tana baka tausayi. Wani za ka ga shi ma ya zo ya Audu Mummuni ɗin, ya hito socio ya yi ko fac de lettres umuman ko sauransu, kaga ya rasa aiki, shi ma sai ya dawo contrat ɗin. Ba ku da su? Akwai su da yawa. Da haka kawai in za ka yi karatu, ka auna me yasa ne za ka yi karatu. In dai dan duniya za ka yi, to tun warko ka nemi branche mai tsoka ka yi, saboda kai duniya kake so ba lahira ba. Amma in lahira kake so, to ka dubi wadda za ta kai ka ga Allah kuma za ta gyara lahirar, ko da ko a nan duniya ba ta ba da kuɗi yadda ya kamata. An fahimci wannan? Yawwa. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن ليث عن مجاهد، مجاهد ابن جبر، ليث شيني ابن أبي سليم، قال يتي ذهب العلماء، يتي malamai sun tahi، فلم يبق إلا المتكلمون، masu yawan surutu kawai suka rage. Yace wa mal mujtahidu fikum illa kalla'ibi fi man kana qablakum. Mujahid yana magana ne saboda shi ya ga sahabbai, ya ga irin yadda suke ibada, ya ga malamansu da irin ilimin da gare su. To sai aka wayi gari sahabbai sun shuɗe, wanda ba sahabbai ba ne akwai cikin tabi'ai, ba za su kai sahabbai ba. Sai ya ce to malamai sun tafi, yanzu ku masu surutu ne kawai suka rage. Sannan ya ce in an kalli mai ƙoƙari daga cikinku, wanda za a ce kai wani akwai ƙoƙari, to in zamanin sahabbai ne za a ce kai wani akwai sakaci da wasa. Kamar mai ƙoƙari a zamaninsu shine mai wasa a zamanin sahabbai. To yanzu su tabi'an, mu kuma in muna gayin labarin su muke kiran kanmu. Kar ma ka je tabi'ai, ka yo ƙasa, wanda suke ƙasan su Malik da nisa ma. Ka dubi ko da irin ƙasan su wannan, ko da su Imamul Bukhari misali, da abun da ya yo ƙasa, za ka rena kanka.
Ya kare na kanka. Zai zo gare mu ɗaya daga cikin marwaita wanda a asari na al'auza'i yake cewa su sun ga abu gare shi wanda ba su taɓa gani ba. Kullum nafilar raka'a 1000 yake. Ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne. Kai kuma yan salatu tarawih ma sai ka ji mutum na tambaya, wai malam, mutum na ita haka hin liman shi kare tarawih din raka'a 11 ko 13 din da ake. Nas'alullah as-salamata wal afiya. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا الوليد بن مسلم قال سمعت الأوزاعية، يتي ناجي مالا أوزاعي yana cewa Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i قال yake cewa sami'tu Bilal ibn Sa'd, shine wannan Bilal dan Sa'ad, yake cewa raka'a 1000 yake na nafila. Yaqulu, to kun ga Bilal ibn Sa'ad ɗin nan yana daga cikin waɗanda suka shahara da iya wa'azi. Mutum ne wanda Allah ya bashi baiwa da fasahar magana, in yana wa'azi jama'a na tasirantuwa sosai. Ya ƙulu, yana ce mutane, alimukum jahilun, ma'ilmantanku a yau kusan su ne jahilai, wa zahidukum raghibun, wanda ake gani suna tsantseni, suna gudun duniya ko suna taka tsantsan da ita, kusan ma su ne makwaɗaitan. Wato ya an kwatanta su da suka gabata kenan. Wa abidukum muqassir, wanda ake ganin mai yawan ibada ne daga cikinku, to ya an kwatanta shi da salaf da suka gabata, to mutum ne wanda yake yana da kasawa. قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا عبد الحميد ابن عبد الرحمن أبو يحيى، عبد الحميد ابن عبد الرحمن أبو يحيى قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران عن إبراهيم ابن يزيد النخعي عن علقمة، دقى علقمة ابن وقاص، أنه قال يكي تشيوا تذاكروا الحديث، ya ce ku rinka muzakarar hadisi, ku rinka bitar hadisi, ku rinka muraja'a, ku rinka revizan ilimin da kuke ɗauka na hadisi. Yace fa inna hayatahu dhikruhu, abin da ke rayar da hadisi shine ambaton shi. Wannan maganar da Alkama ya gai rahmatullahi alai, magana ce da ko a zamaninmu in ka auna ta za ga cewa tana da ƙarfi sosai. Duk inda aka samu malamai sun zauna suna yawaita karantar da hadisai, to za ga hadisi ya yadu a cikin al'umma, girmamar da hadisai za su yadu. Haka kawai za ka samu wani bai san me ma'anar isnadi ba, amma jan da ake ma isnadi sai ka je yana birge shi, ce shi haddasanan nan ce ga birge shi, haddasana haddasana ko akhbarana akhbara. To wannan yana dasa son sunna cikin zukatan mutane. Za a wayi gari zaka mutane na sha'awar hadisi, yara suna sha'awar zama malaman hadisi. To haka ɓangaren harda, idan ka hardace hadisai ka rinka muraja'a su, wannan zai rayar da su a zuciyarka. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل، محمد بن فضيل بن غزوان كينا wanda saduq ne. قال حدثنا يزيد ابن أبي زياد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى أنه قال يتي إحياء الحديث، راير ده حديثي شيني مذاكرته، مذاكرته إحياء الحديث مذاكرته شيني مذاكرة شي مذاكرة شيني بيتا. السخاوي a cikin sharhin Alfiya ta al-Iraqi yake cewa muzakara ta hadisi ta samo asali ne daga abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake yi su da Jibril cikin watan Ramadan na bitar Qur'ani. Cikin Ramadan Jibril yakan sauko ya zo ja Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi na karanta Qur'ani yana saurare. To wannan sai a ce mai sun yi bitar Qur'ani kenan shi da Jibril alaihi salatu wassalam, wanda a shekarar da Annabi ya rasu sau biyu suka yi sauka. To kenan kaga wannan ya nuna cewa me, to wannan bai takaitu ga Qur'ani kadai ba, hatta ga hadisai. Misali ɗalibi, wannan yana taimaka maka sosai, ku biyu kuna karatu tare ko kuna yin littafi guda tare, sai ku hidda lokaci wanda za ku zo ku rinka muraja'a, ko dai muraja'a ta harda, ko muraja'ar fawa'id ɗin da aka ambata lokacin darasi, ko muraja'ar ku rinka auna juna, wana fassara in shi, ko kuma kowa ya yo bincike a zo a zauna a tattauna wani hadisi. To wannan sai ya same sai ga ilimin yana haɓaka, yana da albarka sosai. Qala, sai ya ce fa qala Abdullahi ibn Shaddad, Abdullahi dan Shaddad sai ya ce yarhamukallah, ya ce Abdurrahman ibn Abi Laila, Allah ya maka rahama, kam min hadisin ahyaitahu fi sadri, hadisai nawa ne ka rayar da su a kirjina, qad kana mata, wanda a da sun mutu. Wato lokacin da ya ji Abdurrahman ibn Abi Laila yana ce mutane ihya'ul hadith muzakaratuhu, to wannan sai ya zaburar da shi, shi ma shi Abdullahi ibn Shaddad na ya rinka muraja'ar hadisai. To da ya ji daɗin muraja'ar da fa'idar da ya samu, shine sai yake cewa Allah ya ji kan Abdurrahman ɗan Abu Laila, ya rayar da waɗansu hadisai a ƙirjina wanda a da kusan sun mutu na manta da su. An fahimci wannan? قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا محمد بن فضيل عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء أنه قال يتي كنا نجمع الصبيان، ya ce mun kasance muna tattaro yara, fa nuhaddithuhum, sai mu rinka ba su hadisi. Wato wannan yana nuna maka cewa na daga cikin salon magabata wajen tarbiyyantar da yara, zaunar da su a rinka bika musu hadisai. Misali a gidanka ne sai ka ɗauki Riyadu Salihina, ko kullum ko so ɗaya ko so biyu ko abin da ya sawaka a sati, sai ka rinka karanta musu hadisai. A nan manuharka ba wai su har da ce ba ne, za ka karanta musu hadisin, ka fassara fa'idodi ko tarbiyyar da ke ciki, sai ka gaya musu. To za ga suna tasowa da son hadisai, za ga sun saba da a yi musu nasiha da wa'azi, za ga sun saba da girmama hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa wannan zai rayar da su, ko sun girma ba za su manta ba, kuma ko sun girma ba za su ƙosa da sauraron karatu ba, dan daman sun saba tun suna gida. In ba ka da ilimin da za ka zauna ka karantar, ka samu malamin da za ka rinka zuwa, in ka zo gida sai ka sa kasa ɗaya, sai ka ce su zauna su saurara, sai a zauna a saurara. Shikenan bayan gama sai ka ce kowa ya wace, ko ka rinka kawo musu kyaututtuka. In an gama saurare ka ce to wannan kyautar sauraron wa'azi ne. To za ka kamin ka zo ko kamin ranar sauraron wa'azi kowa na yalla yalla a ce ranar ta kama. To kai kuma da wannan kana ƙoƙarin me saka musu wata aƙida kyaukyawa da ilimi da tarbiyya. Na daga cikin wadda ‘yarta ce ke gaya min cewa tun a wajajen, in ban manta 84 ne take ce min ko 88, 80 wani abu ne, Sheikh Abubakar Saga da ya rasu, ɗaya daga cikin ɗaliban su Ibn Baz ne, su Muhammad Amanul Jami wanda ya rasu abin nan asunan shi ɗan ƙasan Mali ne, amma a nan ya rayu, ba shi ma ba da ya rasu. Ta ce mahaifiyar a weekend lokacin da ba ta zuwa aiki, same didi man shi ɗin nan take tara su, sai ta sa musu darasin shi. Sai ya zamanto kamin su taso sun saba da sauran malaman sunna. To kaga irin wannan da ya girma ba a buƙatar sai an wahala wajen a fahimtar da shi mecece mai sunnar, ya saba da sauraron malamai. Sai a wayi gari har mutum ya girma za ga ba zai taɓa rabuwar sauraron malamai ba. Wanda yar haka a yanzu haka yar ɗin da ke gaya min tana daga cikin da muke kyautata musu zato sosai wajen bibiyar darussa da fa'idanta da neman ilimi da tambaya, saboda me? Yansha'u nashi'ul fitiyanu fina alama kana awwadahu abuhu. Kowa abin da aka koya ma a gidanku zaka taso, tare da cewa ba abin da zaka nuna musu a boko, duk wata boko da zaka yi kuri da ita suna da, amma tun da sun saba da tarbiyyar addini, bokon ba ta hana su tarbiyyar addinin ba. To amma kai tun da sai ka tura ɗanka ekol ya sabu ko 12, 14:30 ka ƙara tura shi ya sake dawowa, kuma ba abin da kake koya mai na addini. To shine sai ga in ya girma bai yi karatun addini ba, al'adun kuma sai ya rena, saboda ba abin da ke cikin kwakwalwar shi sai ilimin turawa. Sai ka gan shi a gangar jiki bakin mutum, amma a ƙwaƙwalwa bature. Kuskuren tarbiyya ne shi da ɗin ke shi ne matsalar. Sai ka ga irin wannan wani lokaci ya yi sa'a sai ya kai university, sai ya fahimci ya yi babban kuskure da bai karatun addini ba. To a lokacin sai ga ya yi demitur ya dawo, sai ka gan shi bawa Allah da alifun alifun ba'un ba'un. To kaga wannan ai abun murna ne, abun alfahari ne, duk da ya yi jinkiri ta ɓangaren a yarintar shi bai samu ba, amma Allah ya nufe shi da rahama tun da yanzu ya fahimta yana so ya me. To wani yana nan ɗib yake, malaman ma yake kallon ƙauyawa ba su waye ba, Ce ni da na yi université kaza, ni da na yi diploma kaza, ina da master ko doctora ko licence, ni zan zo in zauna a masallaci akan agalemi ana ce min alifun alifun. Arma kai lokacin nan naka yana zahiri. Ala kulli hal, wannan dai asarin yana nuna mana cewa yara a rinka saba musu da sauraron sunna. Ko darasi zaka in ta sawwaka ka biyo da yaronka. An fahimta? Wannan duk yana daga cikin ababen da ke taimakawa wajen tarbiyyar yara. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.